Ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kwanaki 2 kacal ya rage a fafata tsakanin malaman Kano da kuma Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda malaman Kanan ke kalubalantar salon wa'azinsa, har ma wasu ke cewa karantarwar tasa cike take da kurakurai, inda malamin ke kallon cewar ya zama wajibi a zo a zauna da shi a yi makabala, wanda kuma hakan shi zai cire shakku ga al'umma kan irin kalaman da shi Abdul Jabbarin yake yi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Galiban malaman da sun hakikance cewar yin muƙabalar shine maslaha, kuma shi zai fito da komai warihan warihan, al'ummar Kano su bambance tsakanin kayan kanti da na shago. Yanzu dai haka hankulan al'ummar jihar Kano ya koma kan fadar mai martaba sarkin Kano da ke nan birnin Dabo, kasancewar a Lahadin nan ne za a fafata tsakanin malaman da kuma shi Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara, domin dai rarrabewa da baccin makaho. Tun dai gwamnatin Kano ta bakin kwamishinan addinai, wato Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, ya lissafa matakan da za a bi wajen gabatar da wannan muƙabala, har ma ya ce tuni gwamnati ta yi watsi da kiraye-kiraye na wasu daga cikin malamai da ke cewa wannan muƙabala ba za ta haifarwa da jihar Kano ɗa mai idanu ba. Sai dai a daidai lokacin da ake dab da shiga wannan muƙabala, sai ga sanarwa daga bakin mai girma sarkin musulmi, inda ya ce ba zai samu halartar shiga a dama da shi ko igane wa idansa yadda za a gabatar da wannan muƙabala ba, bayan da ya bayyana dalilansa na kin halartar wannan muƙabala. Kuma ma a baya an ji wasu malamai na cewa bai ma kamata a yi wannan muƙabala ba, domin kuwa ba za ta amfani al'ummar jihar Kano ba. Amma dai galiban malaman da suka yi korafin shi Abdul Jabbar gaban gwamnatin Kano su suka dage kai da fata, ita kuma gwamnati ta ce a zo da tsare-tsare ta ƙarƙashin kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano. To amma a daidai wannan lokaci sai ga shehun malami a Shek Tijjani Bala Kalarawi, shi ma ya shigo da wata sanarwa sabuwa fil, inda yake kallon cewar su kansu malaman da za su jagoranci gabatar da wannan muƙabala fa kawunan su kamar a rarrabe yake. Wato dai ba taɓa ganin wani daga cikinsu ya yi sallah a masallacin wani ba, da haka yake kallon cewar kamar muƙabalan ma akwai lam'a a cikinta.
Abin da za mu zira ido mu ga waɗannan manyan malaman na Kano su wane ne, sannan duk sun yarda da junansu, ana ganin su a masallatan juna suna sallah tare. Su ma malaman da aka gayyato daga waje su zo sa ido, su ma malaman sun yarda da junansu, ana ganin su tare a addinance, a musulunce, ko kowa ya kama gabansa daban-daban? To fata na Malam Jabbar idan ya san abin da ya karanta, malaman nan sun nuna ma cewa akwai kurakurai a littattafan da ya karanta, ya karɓi nasiha, shi kenan ya ajiye, ya ɗauki wanda yake daidai. Su dan waɗannan malamai ba za su taru ga baki ɗayansu a ce Malam Abdul ya kada su ba, amma fa ilimi kuma hatsari ne.
Shi ma shehu malami a Shek Ibrahim Khalil ya ce ai da ma fa mutane ne ba su fahimta ba, domin ko ba ma makabala za a yi ta keke da keke da shi Malam Abdul Jabbarin ba, a illa iyaka dai saka shi za a gaba a yi masa tuhuma.
Wannan tsarin ba mukabala ba ce, ana neman ya kare kansa akan wannan bayani da yake yi da da'awar da yake yi. Da haka magana ce ta ya kare kansa, ya faɗi dalilinsa, ya kawo hujja daga wajen malamai da za su tabbatar da abin da ya faɗa ɗin nan.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale shine babban limamin masallacin Juma'a na Iyawu Sunna da ke Gwammaja, ya bayyana cewar sabanin malamai da kuma fahimtar su game da yadda za a gabatar da wannan makabala na game da malaman da suke cewa ba sai ma an yi ba da ma waɗanda suke cewa sai an yi, ai sabanin malamai rahama ne. Da haka amma su a matafiyarsu yin muƙabalan nan shi ya fi, domin kuwa za a fitar da jaki da kadma.
Ba laifi ba ne zanto a matsala an samu wuraren da aka haɗu a kai, an samu wuraren da aka rarrabu, amma jama'a su gane cewa hatta Jama'atu Nasril Islam da duka malaman da suka soki lamirin zaman sun yadda da cewa wannan tuhumar tuhuma ce, illa dai bambancin ra'ayikan bi kawai shine wayannan suna ganin iya abin da ya fito aka ji aka sakasarsa sun isa kawai a gurfanar da shi domin yanke masa hukunci.
Shi ma dai Dr. Awwal Anwar wani masani ne kuma mai fashin baki, wanda kuma ya digirinsa na uku akan malaman Kano da kuma sabanin da ke tsakaninsu, ya bayyana cewar yin wannan makabala zai kawo waraka kan zargin da wasu malaman suke wa Abdul Jabbarin, da haka ya ce yin ya fi rashin yin, wai mahaukaciya ta yi tsarki da kudu.
Muhimmancinta shine za a wayarwa da mutane kai waɗanda suke jin karatun waɗannan malamai ɗin, cewa waɗannan abubuwan da ake magana a kai, kamar yadda shi kwamishinan addini na jihar Kano, Dr. Baba Impossible, ya faɗa, abubuwa kamar guda tara da aka kawo ƙorafi a kansu, za su gani cewa shin waɗannan abubuwa ɗin, misali yadda ake nuna su cewa ga shi Malam Abdul Jabbar yana amfani da irin karatuttukansa domin ya yi wasu abubuwan da ba su kamata ya yi ba a addinance, a al'adance, a ilmance.
Sai dai a daidai lokacin da muke ta haɗa wannan rahoto, sai kuma ga wata sanarwa sabuwa fil ta fito daga gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan addinai na jihar Kano, wato dai Dr. Muhammad Tahir Adam da aka fi sani da Baba Impossible, wanda ya fito ya bayyana karar cewar sanarwar da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta fitar ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi na cewar ba za su shiga wannan makabula ba, wannan ba zai hana gwamnatin jihar Kano ci gaba da gabatar da shirye-shiryenta na gabatar da makabular a ranar Lahadi mai zuwa ba. Tahir Adam Baba Impossible ya kara da cewa bikin magaji ba baya hana na magajiya, domin kuwa gwamnatin jihar Kano ta ce babu wanda zai hana ta gabatar da wannan makabula. Har ma ya kara da cewa ita ba Jama'atu Nasril Islam ƙungiya ce, ita kuma gwamnatin jihar Kano gwamnati ce, da haka bai kamata a yi mata katsalandan ba. Har ma ya kara cewa duk wanda yake ganin bai da hurumin shiga ko ba zai shiga a dama da shi a wannan makabula ba, to ya zama dan kallo, amma ba zai iya kallon bai kara gaba. Amma su dai a shirye suke. Ga dai Tahir Adam Baba Impossible.
Mu dai muna nan muna ci gaba da shirye-shiryen mu. In Allah ya kai mu, za a gudanar da muƙabala ranar Lahadi 7 ga watan.
To sai a kasance da mu a cikin shirinmu na An Tashi Lafiya don jin cikakken rahoto akan wannan batu. Allah kuma ya kai mu ya sa a yi da mu. Ba sauraro, shirin Inda Ranka ba kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Assalamu alaikum.